Rundunar ta yi nasarar kama wannan matashi da kuke gani mai suna Usman Abdulrahman, wanda ake kira da Shumen, wanda yake zaune a unguwar Filin Samji a nan cikin ƙwaryar jihar Katsina, bisa ga samun shi da hannu, ko in ce zargin shi da aikata laifin ta'addanci, sara suka da kuma fashi da makami. A wannan matashi da kuke gani a wannan rana ya yi yunƙurin ƙwacewa wani yaro, ko in ce wani matashi mai suna Muhammadu Abdullahi, a wayarsa ta hannunsa, inda ya yi amfani da adda wannan inda ya yi amfani da wannan adda ya kai mashi sara a hannu. A yayin gudanar da bincike, wanda ake zargi bai musanta wannan zargi da ake ba, kuma ya yi bayani da bakin shi inda ya ce a tabbas a lokuta daban-daban sun samu saɓani da wasu, inda ya yi yunƙurin sararsu har ila yau da wannan adda kimanin mutane biyar. Amma bari mu ji daga bakin shi. Ɗan matso daga nan. Ya sunanka?
Usman Abdulrahman.
Ɗan ɗaga muryarka.
Usman Abdulrahman.
Usman Abdulrahman. Shekarunka nawa? Da wani suna aka fi saninka?
Shumen.
Eh?
Shumen.
Shumen. Shekarunka nawa da haihuwa?
19.
19. Ina kake da zama?
Ƙofar Bai.
Ƙofar Ƙwaya.
Ƙofar Bai.
Ƙofar Bai. To, ina jin ka. Ga shi ga ka a hannun rundunar 'yan sanda. Ko za ka yi ma masu kallon mu da sauraron mu jawabi me ya kawo ka?
Eh, an kama ni ne akan na tuɓe ma wani yaro hannu.
Akan ka me?
Na tuɓe ma wani yaro hannu.
Ka tuɓe ma wani yaro hannu. To, me ya faru har ya kai ga tuɓe ma wannan yaro hannu?
Eh, na gan su ne sun ɗauki takalmi a masallaci.
Eh.
Sun ɗauki takalmi a masallaci su biyu. Sai na bi su, sai na kira wani abokina ne don ya taya ni mu kama yaran. Don kada in je zan kama ɗaya, ɗaya ya gudu, ɗaya ya tsaya.
Eh.
Shine sai na ce da Allah mutum ya kama man ɗaya in kama ɗaya. Muna zuwa sai muka kama su su duka biyan.
Eh.
Sai na anshe su, ina ansar su sai na kai ma 'yan kwamiti su.
Eh.
Ina kai ma 'yan kwamiti su, sai na juya sai na yi tafiya ta. Ina tafiya ta sai na ji an ce an sake su. Da na ji an ce an sake su, ni kuma sai na tarba yaron ta hanyar hilin Turawa.
Eh.
Ina tadda daidai filin Turawa sai na gan shi, ina ganin shi sai na zare addata. Sai ɗayan ya Adda.
Sai ka zare? Ina addan? Ita ce wannan?
Eh, ita ce.
To, ina jin ka.
Sai ɗayan ya ruga.
Eh.
Eh, ina kai sara sai yaron sai ya ɗago hannu.
Eh.
Sai hannun shi, sai ga hannun shi.
Ga hannun shi. To, da ka same shi a hannun, me ka ji labarin abin da ya faru da hannun shi?
Eh, na ji.
Me ya faru da hannun nashi?
Na ji an ce hannun shi ya hita.
Ya hita. To, a bayaninka ka ce ka same su da takalmi, inda ka ɗauke su ka miƙa su ga 'yan kwamiti, sai 'yan kwamiti suka sake su. Da 'yan kwamiti suka sake su suka tafi, sai ka biyo su ka tare su a gurin filin ina ka ce ma?
Filin Turawa.
Filin, to. Kenan hukuncin da su 'yan kwamiti suka yanke bai maka daɗi ba?
Eh.
Kuma sai ka ga ya fi dacewa ka ɗauki doka a hannunka?
Eh.
Eh?
Eh.
To, ya ka ji bayan wannan doka da ka ɗauka a hannunka kuma wannan abu da ya faru?
Na yi nadama.
A yayin gudanar da bincike ka yi bayani cewa wannan ba shi ne mutum na farko da ka yi yunƙurin sara ko ka sara da adda ba. Kimanin mutane nawa?
Kai ma ɗan kwamiti ne?
A'a.
Kimanin mutane nawa ka sara?
Sun kai biyar.
Eh?
Sun kai biyar.
Sun kai biyar. Me sana'arka?
Ban da sana'a.
Ba ka da sana'a. To, mun gode.